Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda hawaye ne ya fara yawo a fuskar baby sister. Ta san tabbas Muhammad gaskiya ya faɗa, amma sai ta tsinci kanta da mugun jin haushi da kuma zafin maganarsa. Ganin halin da baby sister ta shiga ya sanya Ummi ta yi wa Muhammad daƙuwa. Ta ce, "Muhammad, fice min a ɗaki." Yana murmushi ya ce, "Don na faɗi gaskiya, Ummi." Wata harara Ummi ta ƙara masa ta ce, "Ko ma dai menene, fice min a nan." Ficewa yana ‘yar dariya. Ummi ta juya kan baby sister tana faɗin, "Mamana, akan maganar wannan yaron ne zaki damu har kina kuka? Share hawayenki ki rabu da shi, kin ji?" Ɗaukowa baby sister ta ce, "Ummi, cikin maganarsa babu ƙarya, sannan kuma hakan za ta iya faruwa." Ummi tana share mata hawaye ta ce, "Idan hakan ya faru sai ki yi haƙuri ki ɗauki ƙaddararki. Haka Allah ya rubuta miki." Share hawayenta ta yi ta miƙe ta ce, "Ummi, bari na haɗa abinci." Gyaɗa kai Ummi ta yi kawai har ta fice. Nigeria. Washe gari da sassafe Husna ta tashi ta haɗa wa Mami ruwan wanka, sannan ta yi breakfast. Ɗakin Mami ta shiga ta same ta zaune a bakin gado tana shayar da yarinyar. "Ya tsamin jikin?" Husna ta tambaya. Da sauƙi, Mami ta ba ta amsa. "Miƙo min yarinyar na yi mata wanka." Husna ta buƙata. Wani kallon Mami ta yi wa Husna baki sake, kamar yaya na baki yarinya ki mata wanka? Ba anti ba ce za ta zo? Girgiza kai Husna ta yi sannan ta ce, "Ban sani ba. Gaskiya na ga rana ta yi ne, suppose a ce yanzu haka an yi mata wanka." Turo baki Mami ta sannan ta girgiza kai ta ce, "Allah ya yi Husna, ba zan baki yarinya ta ki ɗura mata ruwa a hanci ba. Tab, ban fa manta da wahalar da na sha ba har yanzu." Jijjiga kai Husna ta yi ba tare da ta ce komai ba, ta koma ɗakin da aka ajiye ta ta zauna. Bata fi 3 minutes da zama ba Umma da Anti suka shigo. Jin sallamar sai ya sanya ta fito tana musu sannu da zuwa. Wata flask da food flask da ke hannunsu ta karɓa ta ajiye a gefe. Ita ma Mami tana jin sallamar su lokacin tana toilet. Tana gamawa ta fito da yarinyar ɗauke a hannunta. Kallon ta anti take yi da mamaki har ta iso ta zauna. Duban Husna ta ce, "Husna, na ga ba su yi wanka ba, daga bebin har mamanta." Mami ce ta karɓe zancen da faɗin, "Anti, ba ku zo ba sai yanzu?" "Kamar yaya?" Anti ta tambaya. "Kuna nufin cikin danginsa har yanzu babu wanda ya leƙo?" Husna bata ce komai ba, shiru kawai ta yi. Mami, wanda abin ita ma yanzu ya fara damunta, ta ce, "Anti, babu wanda ya zo, shi ne ma muka yi waya da shi wai yana hanya." Cikin ɓacin rai anti ta fara faɗin, "Yanzu kan babu wanda zai hana ni tafiya da ke. Ai ba 'yar akuya na kawo musu ba, 'yar mutum ce. Kai ko 'yar akuya ce idan ta haihu ai a leƙa ta a duba ta. Mami, ki faɗa min gaskiya, wane irin zama kuke yi da danginsa?" Turo baki Mami ta tana faɗin, "Anti, ni fa babu wani zaman da muke da su, ni dai kawai na san sun daɗe da ɗauke ƙafarsu daga nan gidan ne." Anti za ta yi magana Umma ta katse ta da faɗin, "Ki yi shiru Aisha, ba haka za a bi wannan lamarin ba. Mu ma ta wajenmu sai mun fara lalubo matsala kafin mu dubo ta wasu." Shiru anti ta yi domin tana kallon girman Umma sosai, duk da kasancewar fifikon tsakaninsu ba wani mai dogon yawa ba ne ba, domin Umma ba ta fi sa'ar Yaya Jamila ba. Ba ta fi sa'ar Yaya Jamilu ba. Da ke Umma tana kama girmanta sannan kuma tana yin abin da za a girmama ta, shi yasa suke girmama ta. Kallon Mami Umma ta yi fuska babu alamun wasa ta ce, "Mami, ki faɗa min gaskiya, idan kuma kika ƙi zan cire hannuna. Kina kallon antinki za ta raba ki da gidan aurenki. Me kike yi wa dangin mijinki da suka nuna miki halin ko in kula?" "Umma, ba wani abu ba ne ba fa." Mami ta faɗa. "Menene shi abin da ba wanin ba?" "Umma, ni ba ƙannensa ne suke min rashin kunya ba. Ni kuma ba zan Umma, ba ƙannensa ne suke min rashin kunya ba, ni kuma ba zan iya ɗauka ba. Ina ga wannan ne kawai." "Idan wannan ne kina da gaskiya, domin bai dace ƙannensa su yi miki rashin kunya ba. Amma ki sani Mami, idan kuma ke ce kike musu wani halin, Allah ranki zai ɓaci. Ni gani nake yi kamar har yanzu Mami baki iya zama da mutane ba. Mami, idan za ki na yi musu halin rashin kunya kamar yadda kike yi a gida, ba za ki ji daɗi ba. Idan kika nuna kina so ki taka su kamar yadda kike taka Husna, wallahi ba za ku zauna lafiya ba. Idan Husna 'yar uwarki ce kin yi mata abin da kika ga dama ta ƙyale ki, Dangin miji baki isa ki yi musu wani hali su bar ki ba. Da zance ki riƙe su kamar yadda kike riƙe 'yar uwarki, sai na ga abin bai ma dace ba, domin naki 'yan uwan ma baki riƙe su da kyau ba. Hatta ƙannenki tafiyarki daɗi suka ji, maimakon su yi missing ɗinki, sai kuma suke jin daɗin tafiyarki. Ke yayarki baki bar ta ba, ƙannenki baki bar su ba. Haka su ma dangin mijin kike musu? Bari na faɗa miki wani abu mami, wallahi su kan ba za su bar ki ba. Ƙaniyarki za su ci sannan kuma su koya miki hankali wanda kika kasa yi a gidanku. Gidan aure ba gidan wasa ba ne. Ina nufin halin da kika yi a gida aka bar ki, idan kika yi shi gidan aurenki ba za a bar ki ba. Wallahi mami, ki kiyayi tsanar dangin miji domin babbar tsana ce. Idan kina tunanin mijinki yana son ki, za ki yi iskancin ki son ranki, wata rana za su juya shi. Ki yi hankali. Duk wannan maganar da Umma take yi rai ɓace take yin ta, tana kaiwa ƙarshe ta ce ba ni namba ɗin surukar taki. Mami wacce jikinta ya yi sanyi ta ɗauki wayarta, jikinta har rawa yake yi. Ta lalubo namba ɗin surukarta ta ba wa Umma. Kiran namba Umma ta yi, ringing biyu aka ɗauka, sallama ta yi suka gaisa. Umma ta ce mahaifiyar Khadija ce. Tana jin haka sabon gaisuwa suka sake. Cikin iya tsara magana da kuma hikima Umma ta ce, dama na ce ko ba ku san cewa ta haihu ba ne ba. Mominsa sai da ta ɗan sha jinin jikinta sannan ta ce i to mun sani ɗin kenan. O, wani laifin ta yi ne? Umma ta tambaya. Kamar yaya? Mominsa ta tambaya. Na ga yau kwananta 3 da haihuwa, duk cikin danginsa babu wanda ya zo ya duba ta. Ba mu samu dama ba ne, mominsa ta ba wa Umma amsa. I, na ɗauka wani laifin ta yi ai. Umma ta faɗa sannan ta ɗaura da faɗin domin na ga 3 days da haihuwa na ce ai hala ta yi wani laifin ne. Amma babu uwar da za ta san cewa ɗiyarta ta haihu 3 days ta gagara duba ta. Idan ta yi wani laifin a yi haƙuri, sha'aninka da yaro sai haƙuri domin Khadija ƙaramar yarinya ce. Idan ta yi miki laifi ki sanya ta a gaba ki yi mata faɗa domin ɗiyarki ce a halin yanzu. Kin fi kuma kusa da ita, amana muka ɗauka muka ba ku. Idan wani abin ya same ta ko kaɗan ba za mu ji daɗi ba domin mun ba ku amana. Muna tunanin cewa za ku riƙe ta hannu bibbiyu. Jikin Momi ya gama yin sanyi, ga mu nan zuwa insha Allah. To Allah ya yarda, Umma ta faɗa haɗi da kashe wayar. Ita kanta anti magana da Umma ta yi ya yi matuƙar ratsa ta domin kuwa ta yi magana mai ma'ana, ta yi amfani da basira. Ta san da ita ce za su yi magana ba lallai su kwashe da daɗi ba. Umma ba su fito hours da yin waya ba sai ga sun iso har da ƙannensa da yayyinsa, duk jikinsu ya bi ya yi sanyi. Amma su Umma ba su nuna musu komai a fuska ba domin faran-faran suka karɓe su. Mominsa da yayyinsa suka tafi suka bar ƙannensa 'yan mata guda biyu. Ɗayar ba za ta wuce sa'ar Husna ba sannan kuma ɗayar za ta yi ƙasa da Mami kaɗan. Shi kuwa bai iso ba sai cikin dare. Zaune suke suka A zaune suke. Miƙa masa yarinyar Mami ta tana faɗin bu ka duba yadda yaya Husna ta ɓata mana yarinya da muni da ɗan ƙaramin hanci. Sannan kuma ga baƙi. Dariya yana karɓar yarinyar, lallai Mami da fitina kike, ni dai ban ga wani munin yarinyar nan ba, asali ma idan ta ɗauki hancin yaya Husna ai ta ji daɗi domin ko ni hanci na bai kai nata tsayi ba. Sannan kuma kin san ni na fi ki hanci, kin ga kuwa idan hancin da ta ɗauka abin ya zo gidan sauƙi. Kai dai baka sani ba, kawai a bar wannan zancen. An bari, ya faɗa haɗi da kai wa yarinyar peck a lips ɗinta sannan ya ajiye ta domin shiga wanka. Da sassafe Husna ta tashi ta haɗa ruwan wanka haɗi da abin karyawa. Da safiyar Al'amin ya kawo Umma ta yi wa baby da mamanta wanka ya maida ta. Har kusan 11 a.m. ƙannensa ba su fito ba domin bacci kawai suke yi. Ita kuwa Husna lokacin har ta ɗaura lunch. Zama ta yi a kicin ɗin domin mami da mijinta suna falo ba za ta iya fita ba. Ta leƙa ta kalli mami kwance a kan jikinsa. Sai ga baki ɗaya kunya ta kama ta. Ita dai bata ga dalilin da zai sa anti ta ce sai ta zo gidan ƙanwarta ta zauna ba. Ta fi 39 minutes zaune a cikin kicin har ta kusan gama abincin. Kira ta ji ana ƙwala mata kamar daga sama, muryar mami tana faɗin yaya Husna, yaya Husna. Duban ta mijinta ya da mamaki ya ce Khadija, ba za ki tashi kira ta ba za ki dinga kiranta irin haka? Kin mance cewa ita ce gaba da ke? Miƙewa mami ta yi a hankali tana faɗin to sarkin wa'azi ba sai ka fara ba, zan je. Cikin kicin ɗin mami ta shiga tana faɗin yaya Husna kina ji ina ta kiranki amma kika share ni. Juyowa Husna ta yi ta wurga mata harara tana faɗin mami ni ‘yarki ce za ki bin irin wannan kiran sannan kin yi expecting na zo kuma? Ɗan jinginuwa mami ta tana faɗin Allah huci zuciyarki yaya Husna, abin bai kai haka ba.
Ya Husna, ina abincin su Jalila yake? Wace ce kuma Jalila? Husna ta tambaya cikin rashin sani. Ƙannen Bu mana. Oh, yana dining mana. Where do you expect it to be? Yaya Husna. Ai da ɗaki kika kai musu, ba sa zuwa dining. Harara Husna ta wurge ta da shi tana faɗin, a lallai mami, ina ga ba za su ci abincin ba har in dai zan girka sannan na kai musu ɗaki. Dan Allah yaya Husna ki kai musu, wallahi ba za su fito ba. Su mutu ba su ci abinci ba. Husna ta yi maganar sounding angry. Haba yaya Husna, ban fi san ki da zafin rai ba. Mami, please kada ki dame ni, ki ɗauka ki kai musu. Kamar mami za ta yi kuka ta ce, yaya Husna, da zan iya Allah ba zan takura ki ba, ke fa yayata ce. Ni ce ya kamata na kai, amma fa ki duba yadda nake tafiya kamar wata 'yar kaciya. Sannan baki ji Umma ta yi min faɗa akan riƙe dangin miji ba ne ba. Juyawa Husna ta yi suka fuskanci juna ta ce, mami, breakfast ba su ci ba, suna jira a kai musu. Sannan ga lunch, duka ni ce zan kai musu ɗaki. Mami, ba zan ɗauki wannan abun ba, kin ji? Riƙo hannunta mami ta tana faɗin, yaya Husna, don Allah ki haƙuri ki taimaka wa aurena. Husna ta ja tsaki haɗi da ficewa a falo ɗin. Dining ta nufa ta ɗauki faranti na abinci. Ta dangwara a gabansu. Cikin su Husna ta dangwara a gabansu. Cikin su Husna sai ta ga kamar akwai wanda ta sani. A cikin su Husna sai ta ga kamar akwai wanda ta sani, amma ta kasa tuna inda ta santa, don haka ta share kawai ta kama hanyar fita. Za ta fita ta ji ɗaya daga ciki tana faɗin, baiwar Allah, please don Allah ki ɗan taimaka min da ruwa. Ko tsayawa Husna ba ta yi ba balle a sanya ran cewa za ta ɗauko ruwan. Tana ƙarasawa ta juya cikin warmers ta kai dining. Bata ta koma ɗaki. Ba ta ƙara fitowa ba sai da lokacin da za ta ɗaura abincin dare. Dining ta duba, duka abincin an cinye, sai dai an bar plate, cups, spoons da komai a wajen. Cikin ranta take tunanin waɗannan 'yan rigimar wala Allah su ne suka ɗauka suka ci ko kuma ɗaukar musu aka yi aka kai. Ita dai ba ta sani ba. Tsaki ta ja haɗi da ƙarasawa ta tattare wajen ta kai kicin, wanke-wanke ta fara yi, sannan ta shirya ta ɗaura abincin dare. Wannan karan ma Al'amin shi ne ya kawo Umma. Ta yi mata wanka haɗi da jaririyar. Tunda Umma ta zo ta fahimci damuwa a fuskar Husna, amma kuma ta yi mata tambaya fur ta ki faɗa mata komai. Ta ce mata babu wani abun, kawai ta ɗan gaji ne. A hakan Umma ta ɗauka har ta gama abin da ya kawo ta ta tafi. Da daddare Husna tana zaune a ɗaki, murya take ji a falo kamar na Dr. Anas. Bata ƙara gasgatawa ba sai da ta kasa kunnuwa da gaske kuma muryarsa ce. Kamar za ta fita sai kuma ta bari ta ce bari dai ta ga ikon Allah. Dr. Anas kuwa sai waige-waige yake yi ko zai ga wulgawar Husna, amma shiru. Adam ne mijin Mami ya lura da Dr. Anas. Juyawa ya dubi ƙanwarsa Jalila. Ya ce, Jalila, shiga ɗaki ki kira yaya Husna ki ce mata Dakta ya zo. Kallon yayanta ta cikin rashin fahimta ta ce, kamar yaya? Dole ne sai sun gaisa? Harara ya ɓalla mata ya ce, za ki tashi ko sai ranki ya ɓaci? Miƙewa ta yi ba don ranta ya so ba ta tashi ta shiga ɗakin ko sallama babu. Ta ce, ana kiranki a falo. Tana faɗin haka ta juya. Hijab ne a jikinta wanda ta yi sallar isha'i, dama ba ta cire shi ba. Ta fito. Tun fitowarta yake duban ta domin hancinsa ya yi arba da ƙamshin humra wanda ba ta taɓa rabuwa da shi. Har ya kama jikinta, tana amfani da kwalakta shi ne man shafawarta, sannan kuma da turaren kaya. Dalilin da ya sa ƙamshin ya kame jikinta kenan. Kallon falo ɗin ta yi, mami na kwance ta yi filo da cinyoyin mijinta, shi kuma Dr. Anas Jalilan tana kusa da shi. Sai ɗayar wacce Husna bata san sunanta ba tana ɗayar kujerar. Sai yanzu da ta ga Jalila ta tabbatar da cewa ta san ta, amma kuma ba za ta iya tunawa ba. Da ke Husna ba harkar kowa take shiga ba, shi yasa ba za ta iya gane ko a ina ta san ta ba. Zama Husna ta yi a kujerar da take kusa da hannun daman Dr. Anas, kanta yana ƙasa ta ce, ina wuni dakta? Ba tare da ya amsa ba ya juya ya dubi Adam mijin Mami ya ce, anya kuwa an riƙe min amana da kyau? Kuna nan kun bar ta cikin ɗaki ita kaɗai? Mami ce ta sanya baki tana faɗin, kai dakta, amma ka san halin yaya Husna ba ta da sabo. Hmm kawai Husna ta ce. Sai lokacin ta kalli Mami sosai, Mami, ina bebin take? Ta tambaya cikin mamaki. Tana ɗaki, Mami ta faɗi cikin halin ko in kula. Kallon Mami Husna ta tana faɗin, lallai Mami baki da hankali. Ba a barin yara su kaɗai a ɗaki. Miƙewa Adam ya shiga ɗakin domin ɗauko yarinyar wa Dr. Anas. Ya miƙa wa sannan ya koma ya zauna. Husna tana son yi wa dakta magana amma ta kula da hararar da Jalila take watsa mata. Ga dukkan alamu akwai wani abin a ƙasa. Husna tana kallon yadda ta ɗan matso kusa da shi tana faɗin, dakta, na ka haɗa reunion na school namu ko? I Jalila, Ya faɗa yana kallon yarinyar. Ɗaya ta gefen ce take faɗin, "Dakta, shine mu ba a gayyace mu ba? Ko ba a so mu je ne?" "A'a Badi'a," Dr. Anas ya faɗa. "Ai ba sai an gayyace ku ba domin school naku ne, ba ku da wata katanga da ita." Juyawa ya dubi Jalila ya ce, "Jalila, ni kam wace shekara kika gama school?" Husna ta rasa dalili, amma sai take jin babu daɗi don irin shigewa da yaran suke yi wa dakta, shi kuma yana biye musu. Amsa Jalila ta bashi ya ce, "Ina ga kamar shekara ɗaya kuka gama da Husna. Ai ajin ku ɗaya ne ma." Kyaɓe fuska Jalila ta tana faɗin, "Wace ce kuma Husna?" "Ga ta nan," dakta ya faɗa yana nuna Husna. "I to ba zan ce ban san ta ba domin fuskarta ta yi min kama da wadda na sani, amma kuma sai ina ga kamar ba ita ba ce ba." Husna tana jin su bata sanya musu baki ba. Mami ce ta sanya baki cikin zancen tana faɗin, "Asma'u Jamilu take amfani da shi. Ai ba Husna ba." "Ok, na gane, amma ya aka yi ta dawo haka? Ita fa waccan wadda na sani tana da buhu guda." Dariya sosai ɗayar Badi'ar ta saka tana faɗin, "Kai Anty Jalila." Kyaɓe baki ta ce, "To ai gaskiya na faɗa, Sista Badi'a." Dariya duka suka sheƙe, ita kanta Mami abin ya ba ta haushi domin ta ji zafin taɓa mata ‘'yar uwa da aka yi. Adam kuwa ɓata rai domin ya ga yadda fuskar Mami ya canza. A fusace ya ce, "Jalila, zan ɓata muku rai, ba na son irin wannan abin." Murmusawa Husna ta ce, "Menene a ciki? Baban baby? Ai ba komai. Gaskiya suka faɗa ai." Miƙawa Jalila bebin hannunsa Anas ya yi sannan ya miƙe ya ce, "Husna, ko za mu yi ta waje ne?" Kallon sa Husna ta yi tana faɗin, "Dakta, da sanyi a wajen fa." Mami ce ta miƙe tana faɗin, "Akwai sanyi kam, amma bari mu bar muku nan sai ku zauna." Duban su Jalila ta ce, "Jalila, mu shiga daga ciki." Gyaɗa mata kai kawai suka yi. Hannun mijinta ta kama suka yi ciki. Tana shiga suka ƙara shiriricewa da zama. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.